Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 43. Ni ba mai cutarwa ba ce, ina son ta saboda Allah ne, amma zan tafi tun da ka haɗa ni da Allah. Daɗina da ku ƙarya, a yi alƙawari da ku ku saɓa. In kina son ta to ki tafi ku daina cutar da ita, in dai kin yi imani da Allah ɗaya ne. To kar ki sake zuwa, ki tafi ki bar ta kwata-kwata. Murmushi tai, bata ce masa komai ba, sai ta soma kalmar shahada tare da karanto Ayatul Kursi da Suratul Ikhlas da ƙarfi. A haka ta tafi. Fadila ta yi wani irin miƙa da hamma, sai ta kankame Imran ta soma kuka mai cin rai. Da ƙyar ya jaye jikinsa da gare ta ya matsa, sai duk suka zauna. Abba ya ba mu Inna haƙuri, sannan ya koma ga Imran, shi ma ya ba shi haƙuri da magana masu daɗi. Gida dai nawa ne, kuma mu ne muka ji za mu iya zama da ku, don haka babu wanda ya isa ya sauya wannan maganar. Insha Allah zan shawo kan ita yayi Azumi, sannan ga Fadila nan, duk wani abu in ya taso ka taimaka mata. Allah ya saka da alkhairi, ya yi muku albarka. Duk suka amsa da amin. Kana miƙe ya kamo hannun Abdul suka fita tare. Mota suka shiga, ya wuce da shi gidan Mama Azumi don ya bata haƙuri. Sosai ya yi mata nasiha, ya mata faɗa. Daga bisani ya shiga ya mata nasiha. Jikin Abdul ya yi sanyi sosai, ya yi nadamar sanya baki cikin faɗar tare da ba mu Abba haƙuri da alƙawarin ba zai sake ba. A haka suka isa gidan. A tsakanin dangi ana samun saɓani kuma a daidaita, balle kuma a tsakanin 'yan uwan da suka fito ciki ɗaya. Mama Azumi ta sauko ta kuma yi haƙuri kamar yadda Abba ya bata, ta kuma gane cewa matsalar Fadila akwai saura, duk da dai bata sauya ƙudurinta na mai da aurenta da Fahad ba, amma ta tsorata sosai da lamarin. Ta yi alwashin za ta tafi Katsina don nemo mata magani. Ko da ta yi wa Abba zancen komawar Fadila ɗakinta, cewa ya sai an magance matsalar ta tukunna kafin a fara maganar aure. Mama ta amince domin ita ma ba ta jin za ta yarda Fahad ya auri Fadila a haka saboda son kai irin nata. Amma bata damu da Fadila don ba ta son Fahad ba. Sai da ta rankwashi Abdul ta wuce takaicin Ammi a kansa, duk da dai ta ce ta yafe masa. Haka suka yi sallama, Abba ya wuce kasuwa, Abdul kuma ya koma gida a Napep. Ammi sosai ita ma ta ba masu Inna haƙuri, suka nuna mata babu komai. Imran ya yi wa Fadila tuni akan shan magani da kula da ibada. Ta saurare shi sosai domin ita ma abin yana damunta. Imran ya wuce ɗaki ya yi wanka, ya nufi wurin 'yan sanda don jin inda maganar su ya kwana. Wannan zuwan shine zuwansa na huɗu. Duk inda ya je maganar guda ce, babu wani abu da suka yi, sai dai kullum su ce masa ya je ya dawo. Ko DPO ba su bari ya gani ba. Abba kuma yana kiran kwamishina kusan kullum, amma wayar ba ta shiga. Lamarin ya fara damun Imran sosai, amma hakan ya kuma tunkara police station ɗin. Imran yana isa station ɗin ya samu wasu 'yan sanda zaune, ya musu sallama. Suka amsa fuska martuke domin sarai sun gane shi. Sun gaji da nacinsa, kuma ogansu ya gargaɗe su akan kar su bar shi ya shigo masa ofis. Ɗaya daga ciki ya kalli Imran, babu alamar annuri a fuskarsa. "Malam, da ka daina wahalar da kanka, ka haƙura da zuwa nan domin ba za ka samu abin da kake nema ba, gwara ka wuce ka bamu guri." Imran shiru ya yana nazarin maganar mutumin tare da sake-sake a cikin ransa. Anya wannan abu na lafiya ne kuwa? Ya ce a ransa yana jinjina al'amarin. Bai ce masa komai ba, ya koma mota. Tafiya yake yana tunani barkatai. Lallai dole na miƙe tsaye na ɗaukar wa kaina ‘yanci, da alama Nura ya ƙulla wani sharrin. Dole na gwada masa cewa ba shakkarsa nake ba, kuma dole na fito na nuna wa duniya cewa ina raye. Kamar yadda ya haɗa tuggu ya lalata maganar 'yan sanda, balle a kai ga shiga kotu, to ni kuma zan gwada masa iya tawa makircin. Zan kuma kai ƙararka a wurin Allah domin shi ne zai hukunta ka, insha Allah. Ya maganar a fili, fuskarsa ɗauke da wani shu'umin murmushi. Lallai zan gwada maka ƙarshen makirci domin ni ma na iya makirci, don ba koyar da mutum ake ba. Ya ce tare da dukan sitiyarin mota, ya faɗaɗa murmushinsa wanda har sai da fararen haƙoransa suka bayyana. Sai ya wuce gida don soma tunanin matakin farko da zai soma ɗauka akan Nura kafin ya kai ga su Gamzaki da Farida. Domin nasu mai sauƙi ne idan har ya gama da ogansu Nura. Nura yana kwance bisa doguwar kujera, duk ya rame ya ƙara duhu. Jamima ba ƙaramin illa ta yi masa ba, don a kwanaki 4 da suka wuce marasa kumbura ta, sai da ya danganta da zuwa asibiti ya ga likita. Aka haɗa masa magani ya soma sha. Ba ƙaramar jinya ya ba a kwanakin. Baya fita ko ina sai kwanciya, hatta sallah baya iya yin sa balle a kai ga wanka. In zai fita falo sai da rarrafe don baya iya motsi mai ƙarfi balle ya iya tafiya da ƙafafunsa. Direba shine yake yayi ta ɗawainiya da shi. Kuɗinsa da ya saura sun ƙare wurin magani da abincin da yake siya. Wayarsa kuwa ya kashe ta domin a wannan yanayi da yake ciki bai jin zai iya amsa wayar kowa balle ya iya sanar da wani halin da yake ciki. Saboda taurin rai irin na Nura, har yau bai sadu da ba balle ya yi nadamar abin da ya aikata a baya. Lalurar da yake ciki bai sa ya yi karatun ta natsu ba, sai ma buri da ya cika ransa da shi. In ya samu ya warke akan irin abin da zai aikata. Gaba ɗaya zaman Kaduna ya ishe shi, sai Allah Allah yake yi ya warke ya shirya zuwa Abuja don ya ɗan huta.
In ma ya samu sarari ya bar ƙasar. Yau da ya waye gari jikin nashi ya yi sauƙi sosai, ya samu ƙarfi a jikinsa, ciwon mara ya ragu sosai, sai kaɗan kaɗan. Ya samu ya ɗan yi wanka, ya shirya cikin ƙananan kaya ya fito. Farfajiyar gidan ya shiga mota, backseat direba ya ja shi zuwa bankin. Wayarsa ya kunna, saƙonni suka ta shigowa, bai bi ta kansa ba. Ya kira wayar Daddy, bugu biyu ya ɗauka ya shiga tambayarsa. Ina ka shirya kwana 2 ana ta neman ka? Daddy, rashin lafiya ne, shi yasa na kashe wayar, amma ina kan hanya zan je banki, in na ciro kuɗi zan zo. Ya kamata ka zo ka duba jikin mominka domin jikin nata ya yi ƙamari sosai. Jiya ba mu yi barci ba. Insha Allah zan zo yanzu, Allah ya bata lafiya. Sai ya kashe wayar bayan Daddy ya amsa masa da amin. Diamond Bank suka isa, ya tsaya wurin ATM ya sanya card ɗinsa. Abin mamaki, mashin ɗin ya ƙi ansar card ɗin. Ya yi ta gwadawa ya ƙi. Daga cikin bankin kuma system ɗinsu yana ba su cewar akwai matsala a wajen. Da sauri wanda ke kan aiki da system ɗin ya fito ya gaya wa manajan bankin. Nan take aka sanya security guda uku da su zo su tawo da Nura. Sun gan shi tsaye a gun yana ƙoƙarin barin wajen mashin ɗin cike da damuwa a fuskarsa. Security suka tare masa hanya tare da nuna masa ID card ɗinsu. Ka biyo mu ciki, akwai bincike da za mu yi a kanka. Kamar yaya fa? Ya ce yana kallon su da mamaki. In ka shiga za ka ji bayani. Tsaki ya kauce masa, sai ɗaya ya cafke hannunsa, sauran biyun ma suka riƙe shi. Nan take hanjin cikinsa ya kaɗa, zuciyarsa ta tsinke da fargaba. Tsoro ya dira a zuciyarsa, ga mutane sai kallonsa suke yi, suna jansa yana turjewa. Nura ganin mutanen da gaske suke yi sai ya yi wani kukan kura ya zubar da su a ƙasa, ya juya da gudu ya fita gate ɗin. Su ma suka rufa masa baya tare da sauran wasu security har su uku, suka haɗu su shida suna bin sa. Direba da ya ga wannan artabu sai ya tada mota ya fito gate ɗin ya bi bayan su. Nura gudun ceton rai yake iya ƙarfinsa, takalmarsa a hanya ya zubar, ya shiga jefa ƙafarsa ta ko'ina ba tare da ya san inda yake jefa su ba. Da ƙafarsa na hagu ya taka wani sharɓeɓen ƙusa da ke jikin wani katako ai a kan hanyar. Ya shiga ƙafarsa sosai, nan da nan jini ya fara fita. Da yake ya yi wa security tazara sai ya tsaya ya bincike ƙusar, ya ci gaba da gudu yana jan ƙafar. Gaba ɗaya ya dabarce, hankalinsa ya yi mugun tashi. Ya tsorata sosai da duk abin da za a ce banki domin ya san ba ya da gaskiya. Yana tsoron tambayoyin da za su masa, shi yasa ya zaɓi da ya gudu don yana tsoron shiga tarkon banki. Gani yake kamar in ya shiga asirinsa zai tono. Direban sa ne ya isa gare shi, ya wani mugun fakin ya buɗe masa murfin motar kusa da direba, Nura ya faɗa ciki. Direba ya ja motar da gudu ba tare da ya jira Nura ya rufe ƙofar ba. Security ɗin suka tsaya suna mai da numfashi. Ɗaya daga ciki ya ɗauko lambar motar sai suka koma bankin cike da jin haushin kasa kama shi da suka yi. Nura ya cire rigarsa ya ɗaure ƙafarsa inda ya taka kusan domin tsaye da jinin da ke fita. Ya jiƙe sharkaf da gumi yana fidda numfashi da ƙyar. Nan take ciwon mara ya dawo, ya kwantar da seat ɗin baya ya relax. Wasu ƙwalla masu ɗumi suna fito masa saboda tsananin azaba. Yallaɓai, mu je asibiti ne, cewar direba. Kai ni gida tukunna don na tabbatar sun ɗauki lambar motar, kuma a yanzu haka 'yan sanda za su shiga bincike, kuma kaga ban samu ciro kuɗin ba, ba ni da kuɗin da zan ga likita yanzu. Ya magana yana nishin wahala tare da fuskar da iska a ƙarshen maganarsa. Me yake shirin faruwa da ni ne haka? Lalle ya kamata na koma gurin boka Tsatsubo don lamarin nan ya fara bani tsoro. Ya ce a ransa yana tunanin ya aka yi account ɗin ya samu matsala. Nan take ya tuno da kamfani sai ya saki ajiyar zuciya. Ya ji sanyi a ransa da yana tsammanin zai samu kuɗi a wurin su kafin su kai banki. Wayarsa ya ciro don ya kira MD ya tambaye shi. Saƙonnin da ya gani ya sa ya fara kiran, ya soma bin message ɗin da suke wayar. Tsoro da firgici shine na gani a idon Nura. Ya zaro su waje tare da gyara zama yana ƙara gwale ido don ya ga saƙon da banki suka turo masa akan sauya duk account ɗin da yake cire kuɗi a cikinsu na Imran. Ƙarin abin mamaki kuma details ɗin sabon account ɗin da aka sauya da sunan Imran ne. Nan take ji faɗuwar gaba da tashin hankali. Lallai Imran yana bibiya ta a yanzu. Ya je ya rufe tsohon account ya buɗe sabo. Lallai dole na koma gurin boka. Ya ce a ransa yana dukan kansa saboda wani irin nauyi da ya yi masa. A haka suka isa gida cike da fargaba, bai taɓa jin tsoro a rayuwarsa ba irin wannan lokaci. Hatta gidan ma sai da ya ji tsoron ya shiga. Ji yake kamar zai yi arba da Imran. A ɗarare ya kutsa kai ya yi wanka tare da sauya kaya, ɗaure ƙafarsa da tsumma. Ya shiga ɗakin Fadila ya ɗauko key ɗin motarta ya yi mata bincike, ya samu wasu kuɗi a durowa ɗinta wanda za su kai 10,000 ya ɗauka ya fito. Wannan karan bai fita da direba ba, ya ɗauka motar Farida ya fita shi kaɗai. A hanya ya tsaya wani kemis suka yi masa dressing wurin ƙusar da ya taka tare da yi masa allurar tetanus. Suka ba shi wasu magani, ya kashe 2,000 a wurin kafin ya wuce gidansu. A asibiti. Sai da su Jamima suka kwana 2 a asibiti kafin suka farfaɗo har suka gane a inda suke.
Tunda ta farka take mamakin kasancewarta a asibiti, abu ɗaya take tunawa, lokacin da Nura ya bata ruwa ta sha, ta ga yana dariyar mugunta har bacci ya ɗauke ta. Ta so guduwa, amma da yake an zuba 'yan sanda suka hana ta tafiya. Ukasha yana kwance cikin azabar ciwo, abin fitsari aka sanya masa tare da su Gamji. Duk abin duniya ya ishe su, babu wani ɗan uwansu da ya zo duba su. A yanzu ne suke cike da tsantsar nadama akan rayuwar da suka yi a baya, domin sun cuci rayuwarsu sosai. Kuka kuwa kullum cikinsa suke, babu mai lallashi. Sun yi masifar kaɗuwa lokacin da suka ji labarin Gamzaki ya mutu, wanda an fitar da gawarsa, an masa sallah, an kai shi makwancinsa. A kwana na 5 da zuwan su ne Usama ya rasu, wanda tun da ya farka ba in ba sai azaba da wahala da yake ciki. Dama shi ya samu internal injury ne, dan lamarinsa ya fi na su Gamji tsanani. Jamima hankalinta ya tashi, ta tada ma nurses hankali da hargagi, ita sai an sallame ta. Dole ESP 'yan sanda ya sallame ta da kayanta ta tafi. Ana fitar da gawar Usama aka yi masa sutura aka kai shi makwancinsa. Gamji da Ukasha sun shiga tashin hankali, sun firgita sosai. Dole aka sauya musu ɗaki zuwa accident room, gadon su kusa da juna. ESP ya ɗauki nauyin abincinsu har su warke, a sallame su ta su zuwa station don su amsa wasu tambayoyi kafin su rabu da su. Su Gamji saboda tsorata da suka yi ba sa bari lokacin sallah yana wuce su. A zaune ake musu alwala su tada kabbara su yi sallah a zaune. Sun yi nadamar abin da suka aikata, sukan zub da hawayen baƙin ciki, musamman in suka tuna da rayuwar Imran da suka ƙuntata masa. Allah ya isa kawai suke
jero wa Nura tare da tsinewa sheɗan da ya musu jagora saboda son duniya. Jamima tunda ta fito daga asibiti ganin garin Zaria ta nufa gurin iyayenta don neman gafararsu, domin wannan abin da ya faru da ita wa'azi ne a gare ta. Ta yi wa kanta karatun ta natsu tun kafin lokaci ya ƙure mata, duniya ta juya mata baya. Ta tabbatar wannan rayuwar da take yi babu riba a ciki sai faɗuwa mai ƙunshe da tarin nadama da dana sani. Da yake jakarta akwai kuɗi, sai ta wuce tashar Kawo ta hau motar Zaria. Tana isa unguwar Zaria City ta tsaya daga farkon layinsu, tana tunanin abin da za ta kare kanta a wajen mahaifinta tare da haɗa wasu kalaman ban haƙuri da za ta faɗa masa. A haka ta ja ƙafar ta har ta isa gida, ta tsaya a zauren gidan cike da tashin hankali. Da ta jiyo muryar mahaifinta Malam Sani shine ya ƙara hautsina mata ciki kamar ta juya ta koma inda ta fito. Amma zuciyarsa ta gama saduda, gara ta koma ta fuskanci iyayenta da ta koma baƙar rayuwar da ta yi a baya. Ta san duk tsiya ba zai yanka ta ba. Da wannan shawarar ta samu ƙarfin gwiwa ta kutsa kai cikin gidan da sallama. Ƙananta maza da mata da ke tsakar gidan da wanda ma aka haifa ba ta nan su ne suka zuba mata ido tare da mahaifiyarta da kishiyarta. Sai Malam Sani da ke zaune bisa tabarma yana cin dawan duwan dawa miyar kuka. Tsama hannunsa ya daga abincin ya miƙe tsaye yana murza ido. Jamima ce ko kuwa mai kama da ita? To in dai ita ce, maza ta fice min a gida. Ya yi maganar a hasale. Jamima ta saki jakar kayanta da handbag ta nufi wurin mahaifinta da gudu ta durƙusa tare da kama kafarsa. Tana kuka mai karya zuciya. Duk yanda ya so ya ƙwace daga riƙon da ta yi masa ya kasa. Ƙarshe tsayawa yana sauraron sautin kukanta. Mahaifiyarta tana taya ta. Duk gidan suka yi shiru suna sauraron abin da malam zai ce. Shigowar yayanta Aminu shine ya katse shirin, ya tambayi ba'asin tsayuwarsu. Arba da ya da Jamima shine ya bashi amsa, sai ya fita a gidan da sauri ya je ya kira limamin unguwarsu da na'ibinsa suka zo gidan. A nan dai suka ta ba Malam Sani baki akan yayi haƙuri, sai ya sako tare da kafa mata sharaɗin za ta zauna ta yi istibra'i.
Ko ƙofar gida bai amince ta fita ba, kuma tana gama istibra'i zai ɗaura mata aure da yaron na'ibi da ya jima yana son ta, wanda a sanadin auren ne ta gudu ta shiga duniya saboda ba ta so. Jamima ta amince ta kuma yarda da hukuncin da malam ya yi mata tare da neman gafararsu. Sun gafarta mata kuma suka yi mata nasiha mai karya zuciya, wanda ya ƙara natsar da ita bisa ga kuskuren da ta aikata. Ta yi nadama. Nura ya isa gidansu ya samu Momi kwance a wani ɗaki da ke cikin falon da aka ware mata. Aka sanya mata katuwar katifa a ƙasa. Jikinta ya wani irin caka-caka kamar wacce ta ƙone. Sai magani da ake zuba mata na gargajiya don sun aje maganin na asibiti. Har yau ruwan ƙurajen na fita wanda a yanzu har fuskarta. Kuka take sosai, hawayenta na haɗewa da ruwan ciwo. Nura ya shiga tashin hankali saboda sosai ya firgita da lamarin. Dadi, ya kamata a maida ta asibiti saboda cutar nan ba na gida bane ba. Likita da kansa ya sanar mana da cewa cutar ba na asibiti bane ba. A nema mata na gida. Yanzu haka ban daɗe da dawowa daga amso mata magani ba. To ya daka jikin? Da fatan ka ji sauƙi. Sannan me ya same ka a ƙafa? Na ji sauƙi. Kusa na taka ɗazu amma da sauƙi. Na je an yi min dressing. Amma Dadi, ina ganin ko za a fitar da Momi zuwa ƙasar waje ne? Nura, ina muka ga kuɗin fita da ita? Ko so kake ɗan jalin nawa na kwashe na yi amfani da su? Sanin kanka ne cewa kasuwata ta durƙushe ba kamar da ba. To Dadi, ni zan siyar da mota na sai a kai ta.
A'a, kar ka soma saidawa, za mu ci gaba da amsar mata na gargajiya. Momi ta buɗe baki da ƙyar ta ce cikin kuka, "Kar ku yi asarar kuɗin ku, domin abin da na shuka shi nake girba. Ni dai dan Allah ku isar min da saƙo na wurin Rabi da ta yafe min abin da na yi mata. Na tabbatar alhakin su ke bina."
To masu saurare, a nan za mu dakata. Kafin nan kuma muna ƙara tunasar da ku dai kamar ko da yaushe da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment. Mun gode.